Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga.
Masu saurare, barka da wannan lokaci kuma sannan marabanmu kasance da wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na rana. Fatan kun lafiya. Masu saurare, a cikin shirin namu yau za ku ji cewa alhamdulillahi, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani ya ba da umarnin kan cewa lallai fa a dakatar da wato dai wannan dai fa hukumar nan ta kare haƙƙin ɗan adam ta duniya. Masu saurare, kama da kan wato dai Human Rights da kuma dai IFL. Masu saurare, suka gyara zama tare domin jin masu saurare yadda aka yi Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani ya yanke wannan wato dai hukunci kai tsaye. Masu saurare, amma fa kai tsaye kafin nan za mu su faɗa kan cewa wannan shine fa kenan zuwan ku na farko dai tashar barka da ku yi subscribe tare da mana alamar ƙararrawa fa kamar haka. To ga dai ci gaban rahotannin. Tabbas masu saurare, da Brigadier Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, yana yin aiki iya matuƙa iya iyawarsa. Tabbas masu saurare, Allah yana ba su nasara tare da haɗin gwiwar wato dai Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda masu saurare shi ma a halin yanzu dai ya ƙara wato dai tsayawa tsayin daka ganin cewa lalle ilalla sai an kawo ƙarshen ta'addanci a jamhuriyar Nijar tare kuma da wato dai da wasu kalar abubuwa marasa amfani. Masu saurare, wato dai a halin yanzu dai Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, shugaban ceton talakawan jamhuriyar Nijar, masu saurare, a halin yanzu masu saurare, rahotanni sun bayyana cewa ya dakatar da wato dai hukumar nan ta wato dai ta kare haƙƙin ɗan adam Human Rights daga wato dai aiki a ƙasar ta jamhuriyar Nijar bayan domin tabbas masu saurare, rahotanni sun bayyana cewa hukumar nan ta kare haƙƙin ɗan adam wato dai Human Rights wato dai masu saurare ba ta bin abu daki-daki. Tabbas masu saurare, ba wato dai ba sa yin wato dai amfani da wato dai wannan hukuncin nan da aka yanke a cikin Alƙur'ani mai girma. Wato dai tabbas masu saurare, wannan wato dai fa hukuma ta Human Rights, tabbas masu saurare, alama ma a duka duniya ma ba ta da amfani. Ko dai masu saurare dai ana yin dai wato dai amfani da ita ne nan domin ganin cewa tabbas masu saurare an kawo ƙarshen addinin musulunci. Domin tabbas masu saurare, in ba ku manta ba fa a cikin wato dai fa Alƙur'ani mai girma, Allah wato dai Allah subhanahu wa ta'ala masu saurare ya riga fa da ya ce duk wanda ya kashe a kashe shi, duk wanda ya yi amai. To tabbas masu saurare, a halin yanzu dai masu saurare kun gani tabbas a Najeriya, Niger, kamar Chadi da kuma kalar su wato dai su America, kalar su Rasha da kuma dai wato dai sauran ƙasashe. Tabbas masu saurare, a halin yanzu ko da ma mutum ya kisa, tabbas masu saurare, ba a kashe shi. Domin tabbas masu saurare fa har yanzu inda ma ake ga cewa tabbas fa an yadda wato dai tsarin kundin mulkin nan na Alƙur'ani. Amma tabbas masu saurare, in Allah in sha Allahu masu saurare duk abin su komai sai ya zo daidai. Masu saurare, duka ma kawo ƙarshen labaran namu na sun tara cikin labaran namu na anjima. Sai Allah masu mutafiya samu cikin imani musu muta lafiya.